Kasuwanci da dama suna faɗuwa ne ba don ba su da abu mai kyau na siyarwa ba, sai dai kawai saboda masu gudanar da kasuwancin ba su fahimci kwastomominsu ba. Su mutane ba wai suna siyan abin da kai kake so ba ne, suna siyan abin da su yake biya musu buƙatar su a kuma yadda suke son buƙatar tasu ta biya. Sai in ba su da zaɓi kuma lalle lalle suna buƙatar wannan abu, shi ne kaɗai za su siya kayanka. Kafin ka sai da duk wani abu ko kuma ka shiga kowane kasuwanci, yana da matuƙar muhimmanci bayan ka samu damar ka gane business idea ka da kuma opportunity, dama kenan ta kasuwanci. Abu na gaba shine ka fahimci su wa za su yi amfani da wannan abin, su wane ne kwastomominka, su wa za su biya kuɗi domin amfani da kayayyakin da kake samarwa ko kuma ayyukan da kake samarwa. A shirin da ya gabata mun tattauna ne akan yadda ake zaƙulo waɗannan tunani na kasuwanci da kuma damammaki na kasuwanci. Bayan ka zaƙulo, sai kuma ka gano su wane ne kwastomomin naka. Wannan shirin abin da zai tattauna kenan. Masu kallon mu, amincin Allah ya tabbata a gare ku. Sunana Gazali Ahmad, kuma yau ma Allah ya kawo mu domin mu ɗora muku wannan shiri namu mai faɗakarwa da ilmantarwa. Fatar Allah ya amfanar da mu baki ɗaya. Kafin in dukufa a cikin shirin, ina miƙa godiyata ga kamfanin Crown Takaful Insurance Limited da suka ɗauki nauyin kawo muku wannan shiri domin amfanin al'ummar mu baki ɗaya. Kamfanin Crown Takaful Insurance kamfani ne wanda ya kawo muku ko yake kawo tsare-tsare masu matuƙar tasiri masu tallafawa al'umma a wurin rage asara ko kuma magance asarori da yawa, kuma duka a tsari na shari'ar Musulunci, a tsari na takaful kenan. Za ku iya tuntuɓar su a lambobin wayoyin da kuke gani da kuma adireshin su domin jin ƙarin bayani ta yadda kuma za ku amfana da waɗannan tsare-tsare nasu. Bayan haka kuma, wannan shirin yana zo muku ne tare da haɗin gwiwa da kamfanin Cref Advisory Services Limited, wanda kamfani ne da yake samar da ko yake ba da shawarwari, yake kuma taimakawa masu kasuwanci daban-daban domin inganta kasuwancinsu, gano matsalolinsu, magance matsalolinsu da kuma bunƙasa kasuwancin nasu. Idan kun shirya, masu kallon mu, sai mu dukufa a cikin shirin. Me yasa kwastomomi suke da muhimmanci fiye da tunaninmu ko kuma fikirar da muke tunanin muna da game da kasuwanci? Da farko dai, mu san cewa duk yadda tunaninka yake da kyau, idan har ba kwastomomi, to tunanin nan bai da amfani a babi na kasuwanci. Tunanin zai iya maka amfani a ƙashin kanka, amma a babi na kasuwanci ba zai amfane ka ba, domin idan ba kwastomomi, ba wanda zai amfana da wannan tunanin naka. Idan kuma ba wanda zai amfana da tunaninka, kai ma a matsayinka na kasuwanci na business, to lallai ba za ka amfana ba kenan. Kwastomomi su suke nuna ya farashin kaya zai kasance, ya ma kayan zai kasance, ya za a dunƙula kayan, packaging na kayan ya zai zama, sannan kuma shin kasuwancin zai ɗore ko ba zai ɗore ba, zai tsira ko ba zai tsira ba. Kwastomomi su suke suna da babbar gudunmawa da suke bayarwa a nan gurin, sama da ma shi wanda yake mallakar kasuwancin ko yake gudanar da kasuwancin. Mu sani shi kasuwancin yana wanzuwa ne saboda kwastomomi masu buƙatar kayan da kasuwancin yake samarwa ko ayyukan da yake samarwa, ba wai don zallan tsagaron waɗanda suke da kasuwancin ba. Su kwastomomin su ne kasuwar asali, ba wai kaya ko hajar da kake da ba. Abin da kake siyarwa ko aikin da kake gudanarwa, wannan kawai haja ce a kasuwa, amma abin da ake ce ma kasuwar a asali a zahiri shine waɗanda za su yi amfani su biya kuɗi su yi amfani da wannan kayan ko kuma ayyukan da za ka yi. Idan masu sauraro sun fahimci haka, kenan duk abin da za ka yi yakan fara ne ya kuma ƙare da kwastomominka. Tun daga tunanin da za ka yi, sai ka tunaninka duka zai tsaya akan damuwar kwastomominka ne.
A lokacin da kake samar da kake gina kamfaninka, kake samar da kayayyakinka ko ayyukanka, tunaninka shine waɗannan kwastomomin naka ya za su ya kayan zai masa amfani. A lokacin da kake packaging, ka gama shirya kayayyakinka, kake tattara su ka dunkula su, tunaninka kwastomominka ne. A lokacin da za ka ƙara farashi ko za ka faɗaɗa kasuwancinka, kwastomomi duka shine tunaninka. So ana farawa da kwastomomi, a ci gaba da kwastomomi, a ƙare da kwastomomi, domin kwastomomin su ne kasuwar taka. Akwai kurakurai da mutane suke yi na wurin siyar da kayayyakinsu dangane da kwastomomi. Sai su siyar da hajojinsu ba tare da sun fahimci su masu buƙatan kayan ba. Sai su yi la'akari da abin da suka yi tsammani. Mutum zai zauna ya tunanin a kwastoma zai so kaza, zai so kaza, ba tare da ya yi bincike ba. Kamfanona suna kashe kuɗi sosai wurin fahimtar ya kwastomominsu suke tunani, ya suke nazari. Amma wani zai zauna kawai ya ce shi ga yadda yake tunanin kwastomomi za su so abu kaza, alhali ba haka ba ne. Bincike yana da matuƙar tasiri, kuma binciken nan za ka iya yin shi ta hanyoyi daban-daban. Za mu ji hanyoyin da ake yin wannan bincike da kuma ake samun ƙorafe-ƙorafe daga kwastomomi. Kuskure na biyu shine mutum ya dinga kawai kwafan abin da abokan hamayyan shi a wannan kasuwar suke yi ba tare da ya san meye dalilin da ya sa suke yin haka ba. Idan ina sai da kaya, wani yana sai da kaya irin nawa, idan na ga ya rage farashi, ni ma sai in rage farashi. Idan na ga ya canza packaging, branding ɗin shi, ni ma sai in ce in je in canza ba tare da na fahimci meye dalilin da ya sa yake yi ba. Wannan ba daidai ba ne, babban kuskure ne, baya kuma samar da amfani, sai akasin haka. Tunanin ka dinga tura kaya kawai ma mutane, kawai kana tallatawa ne, ai kana tallatawa mutane za su karɓa. Shi ma wannan ba wai lallai ba ne, tunani ne, hasashe ne. Ko da za ka ba mutum kayanka kuma ka iya sai da kaya, don akwai wanda in ya sa ka gaba to za ka ji kawai ko ba ka da amfani da za ka yi da kayan, kawai sai ka siya saboda ya iya sai da kaya. Ba duk da haka ɗin, idan har baka fahimci wa ma za ka tunkara ba, to wannan zai zama babban kuskure. Ina ta magana akan kwastomomi. Idan aka ce kwastoma, shin wai waye ake nufi da kwastoma ɗin nan? Mun san cewa kwastoma wanda yake siyan kayanka ko kuma wanda zai iya siyan kayanka shi ake magana a kai. To amma ta ina, ta ya za ka gane waye asalin kwastoma ɗin naka? Shin kowa da kowa ne? A'a, ba zai taɓa yiwuwa a ce kowa kwastoman ka ba ne. Ba za ka taɓa iya wadatar da kowa da kowa ba duk girman ka. Sai dai ka yi wanda za ka yi, ka bar ma wasu wanda su ma za su yi. So ba zai taɓa yiwuwa a ce kowa kwastoman ka ba ne. Su kwastomomi wasu mutane ne, takamaiman mutane waɗanda suke da buƙatuwa iri ɗaya, suna da buƙatuwa ga kayanka, buƙatar su ita ce abin da ta zo ta haɗa su. To wannan buƙatuwar da ta haɗa su sai suka zo a dunƙule, za ka ce wannan su ne kwastomomi na. Amma kamar yadda muka ce, abu guda ne ya haɗa su, wannan buƙatuwa ga kayanka, amma kowanne cikinsu yana da tashi ɗabi'a ta daban, yana da tashi ɗabi'a ta musamman. Duk da cewa mafi akasari za ka samu akwai wasu ɗabi'unsu wanda shi ya sa har ya janyo su suke da buƙata game da kayayyakin naka. To irin waɗannan ɗabi'un su ne abin da kake buƙata ka fahimta da kyau da kyau, domin shi zai gaya maka wane ne kwastomanka. Ba wai za ka karanci kowa ɗai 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 ya rayuwar shi take da sauransu ba, kana fahimtar ɗabi'un shi ne waɗanda suke da alaƙa da dalilin da ya sa suke son naka kayan, ko kuma suke son aikin da kake samarwa, ko kuma za su iya so. Domin kwastomomi ba wai waɗanda ka riga ka kama kawai ba, wanda kake tunanin duk wanda zai iya amfanuwa da kayanka, zai iya biya, to ka ɗauke shi a matsayin shi ma kwastoma ne, don yana da wannan akwai yiwuwan za ka iya mai da shi kwastomanka. Yadda za ka fahimci kwastomominka, ka fahimci meye damuwansu, ka fara fahimta na farko, shin wai mecece ma asalin damuwar tasu wadda Take da alaƙa da kai, abin da kake so ka kawo a kasuwa ko kuma kake da shi a kasuwa. Idan ka fahimci menene damuwar tasu, sai ka duba kayanka ka gani, shin yana maganin wannan damuwar tasu? Ka duba ka gani ya damuwar, shin damuwa ce mai girma sosai da ya suke jin wannan damuwa, abin buƙata ne sosai sosai suke da, ko a'a, abu ne kawai na in an samu zai yi kyau? Sannan kuma buƙatuwar da suke da ga wannan ko damuwar da suke da tana zuwa ne akai akai? Dan idan har akwai damuwa, sannan kuma ana samun damuwar ko buƙatuwa, zan ce buƙatuwar tana zuwa akai akai, to wannan shi zai samar maka da dama. Amma idan abu yana zuwa akai akai amma kuma ba damuwa ba ce, to ba buƙatuwa kenan, ko kuma akwai buƙatuwar amma sau ɗaya ne ko sau biyu ko sau uku kawai take zuwa, wannan ba zai baka dama ta kasuwanci kenan ba. Babban kuskuren da mutane da yawa suke yi waɗanda sun fara kasuwancin ma tafiya ta ɗan fara nisa, suna manta kwastomominsu asali. Suna manta shin menene ma alaƙar da ta haɗa me yasa kwastomomin ma suke son kayansu tun asali. Suna ɗauka kawai yanzu suna da kaya ne da mutanen nan suke siya, amma ba su damu da su san menene dalili ba. Buƙatuwar kwastomomi tana canzawa lokaci bayan lokaci. Shi yasa za mu ga manyan kamfanona da ma ba ma manya kaɗai ba, har ƙanana da suka fahimci kasuwa, suka fahimci ya mutane ke tunani, za ku ga suna neman koyaushe a mai a ba su, a dawo musu in akwai ƙorafi, a gaya musu in akwai wata damuwa, a gaya musu yadda za su improving, yadda za su ƙara haɓaka darajan kayansu, ko kuma suna tura irin surveys haka, suna tuttura, suna son su haɗa wasu alƙalumma na bayanai daga kwastomominsu. Duk wannan dai ya taimaka musu su ga cewa shin har yanzu suna akan layi, suna taimaka ma kwastomominsu, suna ba su abin da suke buƙata, har yanzu buƙatuwar kwastomomin nan tana nan yanda suka santa, ko me ya canza? Saboda abubuwa za su canza, tabbas abubuwa za su canza. To suna son su ga me ya canza. Ta fahimtar me ya canza shi zai sa su ma su ƙara inganta kayan da suke siyar ma kwastomomin domin su iya cimma wannan buƙatar ko kuma wannan sabuwar buƙatar da waɗannan kwastomomin suke da. Yana da kyau a yi tunanin irin sauƙin da suke so su samu, yardar da suka yi da kamfanin da kayan da kake da, shin tana ƙaruwa ne ko tana raguwa? Sannan farashin da ake sai da kayan, amfanin da yake musu, shin har yanzu amfanin ƙaruwa yake yi ko farashin ne kaɗai yake ƙaruwa? Domin idan farashi yana ƙaruwa amma value, shi amfanin, yana raguwa, to za a kai lokacin da za ka ga abin da kake sayarwa ya yi tsada da yawa. To in dai ba ya zama dole a rayuwarsu ba, za su yanke shi, domin kowa yana son ya mai da hankali ga abin da zai kawo mishi amfani, kuma ba wai kowa ke da kuɗi da zai iya kashewa a ko'ina da ko'ina ba. Ko ma mutum yana da kuɗi, ya san darajar kuɗin shi, yana kai kuɗin shi ne inda ya san cewa zai samu amfani kenan. Sannan kuma abu na gaba shine akwai waɗanda suke sai da ire-iren abin da kake sayarwa, abokan hamayyanka a kasuwa. Muna amfani da hamayya duk da ba wai hamayya ba ce, amma dai waɗanda kuke ƙoƙarin jan kwastomomi tare, kowa na sai da ko irin waɗannan, kuna sai da abubuwa iri ɗaya. To yana da kyau su ma ba wai ka kwaikwayi abin da suke ba, ka fahimci me yasa suke canje-canje, saboda la'alla suna da bayanan da kai baka da shi. So suna ƙoƙarin canzawa ne domin su yi daidai da buƙatar kwastomomin nan nasu. Hanyoyin da za ka iya samun bayanai akan ka ji ra'ayi na kwastomominka ya haɗa da yin tattaunawa, fira da su kai tsaye. Idan kwastomominka ya zama ba su da yawa ko kuma suna da yawa amma akwai waɗanda kuke hulɗa ta kai tsaye, to za ku iya tattaunawa kai tsaye da su ka ji. Shin ka musu ‘yan tambayoyi ka ji, shin har yanzu ta ya za ka haɓaka, ta ya za ka ƙara inganta abin da kake yi? Wannan zai taimaka za ka samu bayanai masu muhimmanci. Za ka iya kuma zama mai lura sosai, kana lura kana gani shin ƙaruwa suke yi ko raguwa suke yi? Idan abubuwa na faruwa, akwai abin da yake canzawa ko ba wani abu da yake canzawa? Sannan kuma za ka ga ƙorafe-ƙorafe da suke yi. Ta iya yiwuwa ƙila kayanka yau ka ji an yi ma ƙorafi, Na wani wata gazawa da aka samu game da kayan misali. To wannan duk kana kula da ire-iren waɗannan abubuwan, ka ga ya za a yi ka inganta. Wannan duk hanyoyi ne. Sannan kuma za ka iya yin amfani da survey ko duk shekara ko duk wata 3, yanda dai ba za ka dami kwastomomin ba, ka ga cewa kana tambayan su, ka ji ra'ayoyinsu game da yadda kake gudanar da ayyukanka ko kuma game da kayayyakin da kake samar musu da shi, ka ga shin suna jin daɗin shi har yanzu, ina aka samu gazawa, ina ne ake yin abu mai kyau, kuma ta ya za a samu ci gaba a haɓaka wannan kayayyakin ko kuma ayyukan da kake gudanar musu. Wannan yana da matuƙar muhimmanci sosai sosai. Idan ka tattara duk waɗannan bayanan, za su maka amfani ne wurare daban-daban. Za ka san cewa shin ya yanayin yadda za ka yi packaging kayanka. Misali, wasu sun yi la'akari da in kun lura yanzu za ku ga ana yin ruwa goruna, ƙananan robobi haka, irin 33 cl ƙananu haka. Saboda an lura da cewa wasu sun lura, sun yi nazarin, sun bibiyi kwastomomi, sun lura da cewa galibi iya ruwan da mutum yake iya sha kenan ruwan roba. Idan mutum za ya aka yi 1 liter, in ba an yi shi don shan jama'a daban-daban ba, zai zama ruwan kawai ana asaran shi ne, da mutum ya buɗe ya ɗan sha kaɗan sai ya rufe. Kuma wannan yana da alaƙa da al'ada, yanayin yadda mutane suke tunani. Domin asali da aka yi ruwan roba 1 liter, ba ai kawai kowa ya fasa ya kafa baki ya sha ba. An yi ne a matsayin ruwa wanda mutane za su iya, za ka iya ajewa, wannan ya zuba ya sha, wancan ya zuba ya sha. Amma a al'adar mu, a ɗabi'ar mu yanzu, sai ya zama kowa zai fasa tashi roba ce. To kun ga wannan ɗabi'a ce wadda idan mutum ya yi la'akari da ita zai iya kawo mafita, ko in ce wasu sun ma kawo mafita, sai suka dinga yanzu suna yin robobi ƙanana ƙanana, wanda daidai maimakon ka siya ruwa manya manya ka zo ba kai baki guda 10 kowa ya fasa roba, wani ko wani ɗan kafa baki kawai kaɗan, amma ruwan ya riga ya tafi kenan. To me zai hana a sai wannan ƙananan wanda kowa zai amfana da shi? To zai taimaka maka in ka san ɗabi'un kwastomominka, ya za ka yi kayanka, ya za ka yi ka samar da su wurin girmansu ko adadi da kuma abubuwan da za ka buƙata wurin rufe su, wurin lulluɓe su, packaging kenan. Sannan kuma ta wace hanya za ka ba su kayan. Idan ka fahimci cewa kwastomomi waɗanda suke amfanuwa da kayanka galibinsu ma'aikata ne, sai ya zama ka san kenan lokacin da ya kamata in talla za ka bayar na kayanka, ga lokacin da ya kamata a tallata kayanka. Idan an siya kaya, ka san kana buƙatan ba su da lokacin da ƙila za su zo su ɗauka, kana buƙatar hanyar da za ka dinga kai musu kayan nan, a musu delivering kayan a inda suke. Wannan yana da matuƙar muhimmanci, domin in ka fahimci kwastomanka, za ka sa kanka a cikin takalmin shi, ka fahimci ya yake tunani, domin ka ga in kai ne to yanzu kake irin wannan tunanin, za ka siya kayan nan a kaza, ya za ka so kayan nan. Wannan yana da matuƙar muhimmanci, domin a kasuwa wanda zai iya riƙe kwastomomin shi shine wanda zai iya riƙe kasuwan shi. Idan har ba za ka iya riƙe kwastomominka ba, to kasuwa za ta kuɓuce ma mutum. Kuma ya fi alama ce ta cewa akwai matsala idan ya zama ka kwastomomin da kake hulɗa da su yau da gobe suna janye maka. Ko da kana samun sababbi, to alama ce ta akwai matsala. Domin ƙara a ce ba wai kana samun sababbi akai akai ba, amma waɗanda duk ka samu ɗin suna tare da kai koyaushe. Wannan yana nuna maka kawai kana buƙatar ne ka ƙara tallata kayanka don wasu su san abin da kake da shi, su zo su siya ko su nema. Amma ba yana nuna cewa kayanka suna da wata matsala ba. Amma lokacin da ka ga waɗanda suke kake hulɗa da su, su ma suna janye ma kayanka, to wannan alama ce na cewa lallai akwai matsala. Ya kamata ka bincika ka fahimci ina matsalar take domin magance ta. Domin kar ku manta, kwastomomin su ne kasuwar ma kacokan gaba ɗaya. Yanzu tambayar a nan da muka ji duk wannan bayanin, ina son kowa ya nazari ya ba kanshi amsa: shin su wane ne kwastomomina? Wani kuma damuwa ce kayan da nake da ko aikin da nake yi musu ko wanda nake so in yi musu yake yaye musu? Sannan kuma Me yasa ni za su karɓi nawa kayan su bar wanda da suke amfani da shi? Me nake da shi na musamman? Wannan tambayoyi ne da za su taimaka maka. Sannan tambaya ta ƙarshe, ka tambayi kanka, ya za a yi ka taimaka ka sauƙaƙa ma kwastomominka wurin yin mu'amala da kayanka ta hanyar siyan kayan, yin ta'ammali da su, ya wace hanya za ka bi ka sauƙaƙa? Domin wannan ya kamata a ce tambaya ce da kullum duk wani ɗan kasuwa yake ma kanshi. Wannan tambayoyi suna da matuƙar muhimmanci ku amsa su da kanku da kanku, ku duba ku ga yaya kuke yi, kuna kan hanya mai kyau tsakaninku da kwastomominku ko mu'amalanku za ta tana yin ƙasa ne. Idan har ka fahimci kwastomanka, to siyar da kayanka ko aikinka zai zo maka da sauƙi, ba zai zama aiki jajirtacce a wurinka ba. Wannan shine babban saƙon da wannan episode ɗin ya zo muku da shi. Kafin mu naɗe tabarmar shirin, ina son ku taya ni miƙa godiya ga Crown Takaful Insurance Limited da suka ɗauki nauyin kawo muku wannan shiri domin faɗakarwa da ilmantar da al'ummar. Kada ku manta kuma wannan shirin ya samu haɗin gwiwa na kamfanin Cref Advisory Services Limited. Idan kuna da tambayoyi ko wani neman ko wata shawara ko neman a kawo muku wani maudu'in akan jigon da muke tattaunawa, za ku iya sanar da mu ta hanyar yin commenting a wannan bidiyo ɗin. Idan kun amfana, me zai hana ku tura ma wasu, la'alla su ma su amfana. Wannan shirin yana zo muku ne a tashar mu ta Al'ummar Podcast. Kar ku manta, za ku iya sauraron wannan shiri ta manhajojin sauraron podcast kamar su Spotify, Apple Podcast, YouTube Music da ma dai sauransu. Haka kuma ku biyo mu a shafukanmu na sada zumunta da suka haɗa da TikTok, Instagram, Facebook da ma dai sauransu, duk da sunan Al'ummar Mu Podcast. Muna godiya da kasancewa da mu a cikin wannan shiri. Ku kasance tare da mu a shiri na gaba domin mu ƙara motsawa gaba mu ji to menene abu na gaba kuma a wurin gina kasuwanci. Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen shirin namu na yau. Gazali Ahmad nake sallama da ku. Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh.